To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Rundunar sojan Najeriya ta karyata zargin da Amnesty International ta yi cewa wai an faɗakar da sojojin ana gab da sace 'yan matan Dapchi su fiye da 100 a watan jiya. Gwamnatin Ethiopia tana neman dubban 'yan gudun hijirar da suka tsallaka zuwa Kenya su dawo gida. To sai dai mutanen sun ce da sharaɗi. Farin namijin karkanda na ƙarshe a duniya ya mutu a Kenya. A yanzu ana ta baba game da ɗorewar jinsin. Rundunar sojan Najeriya ta zargi Amnesty International da neman raba kawunan jama'a ƙasar bayan zargin da ƙungiyar ta yi cewa sojojin sun yi watsi da gargaɗin da aka yi na cewa 'yan Boko Haram suna shirin kai hari 'yan sa'o'i kama a sace 'yan matan sakandaren Dapchi. Rundunar ta ce ba wani sojanta da aka faɗakar game da lamarin. Jiya wata ɗaya kenan da sace 'yan matan su fiye da 100. Daga Abuja ga rahoton Yusuf Ibrahim Yakasai.
Rahoton na Amnesty International ya zargin cewa sakacin sojojin Najeriya ne ya sa har 'yan Boko Haram suka samu damar zuwa garin na Dapchi suka sace 'yan matan makarantar gwamnati a ranar 19 ga watan Fabrairu da ya gabata. Rahoton na Amnesty International ya zargin cewa tun da safe aka sai dawo sojojin Najeriya cewa an ga ayarin 'yan ƙungiyar Boko Haram a wani gari na Gumsa mai nisan kilomita 30 daga garin na Dapchi, amma sun gaza ɗaukar mataki tun tsawon wuni guda har sai da dare yayi, sannan 'yan Boko Haram din suka sace 'yan matan a makaranta lokacin da suke kwance a ɗakunansu na bacci, sannan kuma aka gaza bin su a gano inda suke da kuma kuɓutar da 'yan matan. To sai dai hedikwatar tsaron Najeriya a martaninta ta ce wannan ƙoƙari ne ake kawai na shafawa sojojin Najeriya kashin kaji da bata musu suna. Waɗannan zarge-zarge tsakanin Amnesty International da hedikwatar tsaron Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da iyayen 'yan matan makarantar sakandaren gwamnati ta Chibok da aka sace a shekarar 2014 a jihar Borno suka kai ziyara ga iyayen 'yan matan makarantar sakandaren gwamnati ta Dapchi a jihar Yobe, wato domin jajanta musu abin da ya faru da kuma nuna musu cewa suna cikin yanayi iri ɗaya da kuma cewa za su ci gaba da gwagwarmayar ganin an kuɓutar da 'ya'yansu. Wasu masu sharhi kan al'amuran tsaro dai na ganin sace 'yan matan na makarantar gwamnati ta Dapchi wani babban kuma ba ne da gaza da gwamnati da jami'an tsaron ƙasar a ikirarin da suke na cewa sun karya lagon Boko Haram kuma suna dab da kawo ƙarshen ta. Sannan kuma masu sharhin na ganin idan har wannan rahoton na Amnesty International ya tabbata, to yana saka alamar tambaya kan ikirarin da jami'an tsaro ke yi na cewa suna yaƙi suna ƙoƙarin kawo ƙarshen Boko Haram bil haƙi da gaskiya.
Ethiopia ta yi kira ga dubban 'yan ƙasar da suka tsere zuwa makwabciyar Kenya a makon jiya sakamakon harin da sojojin gwamnati suka kai musu da su koma gida. Gwamnatin Ethiopia ta furta cewa sojojinta sun kashe fararen hula 10 bisa kuskure a garin Moyale kuma tana gudanar da bincike. Mutane fiye da 40,000 ne suka tsere daga ƙasar. Ƙungiyoyin agaji na gargaɗin cewa suna shirin shiga cikin babban matsala. Ga Alhaji Jori Kulbali da ƙarin bayani.
Allah ya yi wa Guyo Jarso mai shekaru 20 gyaɗar dogo. An harbe shi da harsasai biyu a makon jiya, guda a gefensa, ɗaya kuma ya ratsa ta hannunsa. Yana daga cikin dubban jama'ar da suka gudu daga Ethiopia zuwa Kenya mai maƙwabtaka domin samun mafaka bayan sojoji sun kashe fararen hula guda 10.
Mangisti Itoophiyaati kana kanu dha'e goombista hojjedha.
Ina gareji inda nake aikin liƙe tayoyin mota. Sojojin Ethiopia ne suka harbe mu, haka kawai suka fara harbi akan jama'a.
Da dama daga cikin 'yan gudun hijirar da yanzu suna zaune ne a waɗannan sansanoni na wucin gadi, inda ƙungiyoyin agaji ke faɗi tashi domin agaza musu. Sun ce wasu ƙarin mutanen na tsallaka iyaka a kowace rana. Gwamnatin Ethiopia dai na ƙarfafawa 'yan gudun hijirar gwiwa don su koma gida. Ta ce ta riga ta kama sojojin da ke da hannu a harbin, kuma tana bincike a kan lamarin.
Conducive atmosphere situation in their
Yanzu zaman lafiya ya dawo a ƙauyukan da suka bari ba shiri. An yi kyakkyawan tsari domin karɓar su. Da dama daga cikinsu har sun fara komawa, kuma lokaci ya yi da za su koma gida.
Sai dai da dama daga cikin 'yan gudun hijirar har sun fara shirye-shiryen ci gaba da zama a ƙasar ta Kenya na dogon lokaci.
Dima Gudana da abokanta suna daga cikinsu.
Gwamnatin mu ce ke hallaka mu, ba wai wani abokin gaba na ƙasar waje ba. Ba za mu koma gida ba har sai an kawar da wannan gwamnati.
'Yan gudun hijirar dai sun ce gashi suna iya hango gidajensu, amma kuma ba sa iya komawa saboda rashin tsaro a Ethiopia.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan adawa Kenya sun yi kira a gudanar da bincike kan yaƙin neman zaɓuɓɓuka biyu da suka gabata, bayan da wani kamfanin ba da shawarwari ta fuskar siyasa da ke nan London, Cambridge Analytica, ya ce ya taka muhimmiyar rawa a nasarorin da shugaba Uhuru Kenyatta ya samu a baya-bayan nan. Ana kuma zargin kamfanin da yin amfani da bayanan miliyoyin masu mu'amala da Facebook don yin tasiri a zaɓen shugabancin Amurka da ya wuce. Cambridge Analytica ya musanta zarge-zargen. Wani jirgin sama ɗauke da jami'an diplomasiya 23 Rashawa waɗanda Birtaniya ta kora daga ƙasar ya tashi zuwa Moscow. Birtaniya ta umarce su da su bar ƙasar sakamakon yunkurin hallaka wani tsohon jami'in leƙen asirin Rasha da ɗiyarsa wanda aka yi da guba. Gwamnatin Birtaniya ta yi amanna cewa mahukuntan Rasha su ne suka shirya harin. Rasha ma ta sanar da kore jami'an diplomasiyyar Birtaniyar 23. 'Yan sanda a Faransa sun tsare tsohon shugaba Nicolas Sarkozy, suna yi masa tambayoyi dangane da zarge-zargen cewa Libya ta ba shi kuɗaɗen gudanar da kamfen ɗin zabensa a 2007 ba bisa ƙa'ida ba. Mr. Sarkozy ya sha musanta zarge-zargen cewa jami'an Libya sun kai wa tawagar kamfen ɗinsa akwatuna cike makil da kuɗaɗe. Farin namijin karkanda na ƙarshe da ya rage a duniya ya mutu. Hakan ya sa irin jinsin nasa na gab da ƙarewa a doron ƙasa. Wani likitan dabbobi a Kenya shine yawa karkandan mai suna Sudan ɗan shekara 45 alluran mutuwa saboda yana fama da cututtuka masu alaƙa da tsufa. A yanzu kwararen karkanda biyu ne kawai ke akwai a duniya, kuma dukansu mata. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
A 'yan shekarun da suka wuce, masana kimiyya da kuma masu fafutukar kare muhalli na ta ƙoƙarin ganin Sudan, farin karkanda a duniya na ƙarshe kenan na arewaci, yayi barbara. Har ta kai ga sai da aka tallata karkandan mai shekaru 45 a wani ɓangare na kamfe ɗin da ake yi domin ceto irin jinsinsa daga ƙarewa a doron ƙasa. Amma sai dai ƙwayoyinsa na gado kaɗan ne, domin kuwa 'yarsa ce kawai da kuma jikarsa suka rage. Fatan da ake da shi na ƙarshe na ganin an ci gaba da samun wannan jinsin a duniya shine ta hanyar yin ƙyanƙyasa a kwalaba, wanda kuma ba a taɓa gwadawa ba. Hakan zai dogara ne kuma akan wata farar karkandar ta kudanci.
There have, over the last 3 or 4 years,
An yi yunkuri a shekaru 3 ko 4n da suka gabata domin a yi kyankyasa a kwalba domin a ceto jinsin wannan dabbar. Gagarumin aiki ne, sannan mai matuƙar tsada, kuma ba a taɓa yi akan karkanda a baya ba.
An ga raguwar farin namijin karkanda na arewaci na ƙarshe ne a nan gandun dajin Garamba da ke arewacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Amma shekaru da yawa kenan fa da suka wuce. An kuma yadda cewa sun ɓace daga cikin jeji a shekarar 2008. Wata annobar farautar ƙahon karkandar da aka rinka yi a shekarun 1970 da kuma 80 ta share waɗannan dabbobi da yawa a tsakiyar Afirka. Sudan dai bai ji daɗi ba na wani ɗan lokaci. Raguwar fararen karkandan da suka rage a raye dai sun zauna ne su ma a nan inda Sudan ya kwashe kwanaki ƙarƙashin kulawar masu gadi ɗauke da makamai a nan wajen kula da dabbobi a Kenya. A yanzu dai karkanda 30,000 ne kawai suka rage a duniya. Amma Sudan daban yake saboda kirkinsa, kuma ya mutu ne saboda tsufa.
Fagen wasanni kuma, wata tawagar hukumar ƙwallon ƙafa Afirka CAF ta kai ziyara Kamaru don duba wuraren da za a gudanar da gasar cin kofin Afirka ta baɗi. Jiya jami'an sun je Garwa a arewacin ƙasar. Za su ci gaba da ziyara a faɗin Kamarun har zuwa jibi Alhamis. Birnin Yawunde shine matakin ƙarshe. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.